Bismillahirrahmanirrahim. Masu mu da masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka. Shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar Musulunci a babuka waɗanda suke na musamman. Yana daga cikin manufofin shari'ar addinin Musulunci waɗanda muka yi bayani a darussan da suka gabata shine manufofin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta haddoji da kuma ƙisasi. Kamar yadda muka sani, duk lokacin da aka samu sharri yayi yawa a tsakanin al'umma, to dole a samu wani abu wanda zai iya tunkuɗa wannan sharrin, dole a samu wasu abubuwa waɗanda za su sanya wannan sharrin ya zama cewa ya yi ƙasa ko kuma ya tafi gaba ɗaya. Don haka haddoji na shari'a irin su yanke hannun ɓarawo da Allah ya sanya ga wanda ya sata, ko kuma jifa ga wanda ya rajamu, ba su taɓa tabbata ba sai idan da shugaba, wanda nan gaba za mu zo mu yi bayani akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo shugabanci. Don haka waɗannan haddoji ana yin su ne ƙarƙashin shugaba, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta su ne ba don wani abu ba illa saboda tabbatar da zaman lafiya da kuma wasu manufofi waɗanda suke masu mahimmancin gaske. Yana daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta waɗannan alhudud wal qisas ɗin shine saboda su zama cewa sun kankare wa mutane zunubai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, wa man asaba min dhalika shay'an fa uqiba bihi fid dunya fa huwa lahu kaffara. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutanensa mubaya akan wasu zunubai da yake so su bari, sai yake cewa duk mutumin da ya kasance ya aikata wani daga cikin waɗannan zunuban aka masa huƙuba a duniya, to za su zama masa kaffara. Yana daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta alhududu wal qisas, wato haddoji na shari'a da ake yi wa wanda ya ɓanna, shine saboda su tsoratar da wanda yake yin laifi kai ya sake irin laifin, sannan kuma wanda yake gefe shi ma a tsoratar da shi ta yadda ba zai sake yin irin abin da wancan ya aikata ba. A lokacin da muka taɓa zuwa aka yanke wa wani ƙisasi a gabanmu, sai da wani ya suma. Kaga gobe idan aka bashi wannan takobin aka ce je ya kashe wani, to tabbas ba zai je ya kashe shi ba saboda ya ga abin da ya faru da ɗan uwansa. Yana daga cikin dalilan da ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta al-hudud wal qisas shine tabbatar da adalci a tsakanin mutane. Don haka kisasi da makamancinsa suna bayyana cikar hikimar Allah Subhanahu wa ta'ala da adalcinsa da kuma rahamarsa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kasance yana shar'anta shari'a ne a kowane lokaci da abin da zai dace da halayen mutane. Don haka duk lokacin da kake so ka ga hikimar Allah Subhanahu wa ta'ala a wajen kisasi, to ka karanta faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikum alqisasu fil qatla. Kaga Allah yake cewa alhurru bil hurr, idan ɗa ya kashe ɗa to shi ma a kashe shi. Don haka kaga wannan yana nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nufin adalci, shi yasa yake cewa walakum fil qisasi haya, tabbas akwai rayuwa a cikin kisasi. Saboda duk lokacin da mutum ya zama ya tabbatar da cewa idan ya yi kisa za a kashe shi, to wannan yana nuna cewa ba zai yi wannan kisan ba saboda ya san abin da zai samu da shi. Yana daga cikin abubuwa muhimman gaske waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta kisasi shine irda'ul majni alai, irda'u al-majni alai, ma'ana yardar da mutumin da aka yi wa laifin. Duk lokacin da wani ya yanke wani kafa shi ma aka yanke masa, to wancan ɗin zai ji ya yadda, zai ji kuma ba shi da matsala. Abu na gaba daga cikin abubuwa waɗanda suna da mahimmancin gaske a cikin rayuwar 'yan adam shine shugabanci a musulunci. Mun yi bayani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da sanya shugaba, ya yi umarni da sanya shugaba a cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya al'ummarsa cewa Su kasance a cikin tsari. Sannan kuma ya umarce su da cewa ko da tafiya suka yi, to su sanya shugaba wanda zai zama shine jagora. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Idza kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum." Idan mutum uku suka fita tafiya, to su yi ƙoƙari su sanya ɗaya daga cikinsu a matsayin shugaba, su sanya ɗaya daga cikinsu a matsayin shugaba. Don haka yana daga cikin abubuwa muhimmai waɗanda za mu fahimta akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shugaba shine saboda kiyaye addini. Yanzu idan da wani zai ci mutuncin Alkur'ani ko kuma yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ba wanda zai iya ladabtar da shi yadda ya kamata in ba shugaba ba. Don haka yana da kyau mu sani kuma mu tabbatar da cewa shugabanci yana daga cikin hanyoyi masu girma waɗanda za su taimaka wajen kiyaye addini. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta shugabanci shine domin a yanke husuma da kuma fitintunu tsakanin mutane. Galibi duk lokacin da mutane suka haɗu, to ba a rasa matsaloli a tsakaninsu, wanda shugaba tare da sojojinsa da 'yan sandansa su ne za su dinga yin ƙoƙari wajen tunkuɗe waɗannan fitintunin da kuma kare mutane daga 'yan ta'adda. Yana daga cikin hikimomin da suka sa aka ce a sanya shugaba, kamar yadda muka yi ishara ɗazu, shine zartar da hukunce-hukunce na shari'a. Yanzu idan wani ya aikata zina ko kuma ya yi abin da za a yi masa kisasi, to idan ɗaiɗaikun mutane ya yi, to za a iya samun fitina. Don haka sai dai shugaba ne kawai zai iya aikata wannan, kuma aikatawarsa ita ce za ta tunkuɗar da bala'i da kuma fitintunu. Yana daga cikin abubuwa muhimmai waɗanda muka yi bayani a kansu a darasin da ya gabata shine maqasidul ijtima'i wa nabdhu tafarruq, ma'ana manufofin shari'a game da haɗin kai da kuma nisantar rarrabuwar kawuna. Addinin Musulunci ya umarci mutane da su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa cikin Surat Ali Imran: "Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Ku yi riko da igiyar Allah, kada ku rarrabu. Ku yi riko da igiyar Allah, kada ku rarrabu. Don haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da kyakkyawa kuma ya yi hani da mummuna. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci musulmai da su yi haɗin kai shine saboda hakan zai taimaka su zama hannu ɗaya wanda zai yi wahala a karya shi. Ɗaya daga cikin magidanta lokacin da zai mutu ya kira yaransa, sai ya haɗa musu sanduna, sai ya ce su karya, sai suka kasa karyawa. Sai ya ba kowa sanda guda ɗaya ce ya karya, sai ya karya. Sai yake cewa, to duk lokacin da kuka haɗa kawunan ku ba zai yi wa ɓalla ku ba, amma duk lokacin da ya kasance kun yi shiririta ko kuma kun yi abin da zai raba kawunan ku, to wannan zai sa wani ya iya shigo muku ya karya ku. Da haka duk lokacin da musulmai suka samu haɗin kai, to abokin gabansu ba zai iya shigo musu ba kuma ba zai iya ɓaɓɓalla su ba. Yana daga cikin manufofin shari'ar addinin Musulunci da suka sa aka yi umarni da haɗin kai shine hakan zai ba da dama wajen iya bayyanar da alamomin addinin Musulunci. Duk lokacin da ya zama mutane suna da rauni, ba su haɗa kansu ba, wannan yana cin dunduniyar wannan, wannan yana cin dunduniyar wancan, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa ba a iya yin abubuwa yadda ya kamata ba. Wannan zai zama cewa al'amura da yawa ba su tafi yadda ake so ba. Yana daga cikin hikimomin shari'ar addinin Musulunci game da haɗin kai da kuma hana rarrabuwar kawuna shine yanke saɓani a tsakanin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane da cewa su yi sallah a bayan shugabansu ko da yana aikata wasu zunubai, ko da yana jinkirta sallah daga lokacinta, ba don wani abu illa saboda a samu haɗin kai a kuma yanke saɓani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai sarakuna da shugabanni waɗanda za su zo a bayana, saboda haka za su dinga jinkirta sallah daga lokacinta, na haka ku yi sallah ku a kan lokacinta. Idan kun zo za ku yi sallah da su, sai ku yi niyyar nafila.
Don haka kaga a nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cewa a yi wa shugabanni biyayya ko da kuwa suna aikata zunubi. Wannan yake nuna mana mahimmancin haɗin kai da kuma cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da haɗin kai ne ba don wani abu ba illa saboda wata buƙata wacce za ta amfani al'umma yadda ya kamata. Yana daga cikin manufofin shari'ar addinin Musulunci game da haɗin kai da kuma rashin saɓani shine hakan zai jawo a samu soyayya a tsakanin mutane. Duk lokacin da ya zama kowa yana son kowa, kowa yana shawara da kowa, kowa yana lura da kowa, mutane suna aiki tare, wannan zai ƙara musu son juna da kuma jin daɗi da kuma annashuwa. Yana daga cikin abubuwa waɗanda suke muhimmai a cikin addinin Musulunci suke kuma da girma da daraja a cikin addinin Musulunci shine kyautatawa bayan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi: khairun nasi anfa'uhum linnas. Waɗanda suka fi kowa alkhairi a cikin mutane su ne waɗanda suka fi amfani ga mutane. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Waɗanda suka fi amfani ga mutane su ne waɗanda suke mafi alkhairi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi: in tsaya a buƙatar ɗan uwana ya fi mun alkhairi fiye da na yi itikafi na shekara guda. Fiye da na tsaya a buƙatar ɗan uwana shine ya fi mun alkhairi fiye da na yi itikafi na wata guda a wannan masallacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masallacinsa. Kaga wannan yake nuna mana cewa duk lokacin da ya zama cewa bawa yana amfanar da al'umma, to tabbas yana kan alkhairi wanda yake mai girma, tabbas yana cikin jin daɗi da kuma annashuwa da kuma samun nasara a cikin rayuwarsa. Yana daga cikin abubuwa muhimmai waɗanda muke da buƙata mu fahimce su mu kuma gane su yadda ya kamata shine manufofin da suka sa Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin al'ummomi a cikin Alƙur'ani. Idan muka kalli Alƙur'ani mai girma, za mu ga yana cike da labaran mutane da yawa na al'ummomin da suka gabata, irin al'ummar Bani Isra'ila tare da Annabi Musa da Annabi Isa, da kuma irin al'ummar da suka rayu da Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara musu tsira da aminci, da al'ummar da aka aiko Annabi Lut zuwa gare su, da kuma mutanen Annabi Shu'aib. Menene hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah subhanahu wa ta'ala yake kawo mana waɗannan ƙissoshi a cikin Alƙur'ani? Akwai dalilai da kuma abubuwa da yawa waɗanda suka jawo Allah subhanahu wa ta'ala yake kawo mana wannan ƙissoshin a cikin Alƙur'ani. Daga ciki, kamar yadda malamai suka faɗa, akwai ta'limun nas al'adaba umuman, akwai koya wa mutane ladubba. Mana ana koyar da mutane ladubba, a koyar da su ladubba na magana da kuma na tafiyar da harkoki tsakanin mutane. Kaga yanzu Annabi Nuh alaihi salam, mutanensa suka ce masa: inna lanaraka fi dalalin mubin, tabbas mu muna ganin ka cikin ɓata mabayyani. Amma Annabi Nuh da ya tashi sai bai rama ba, sai ce: laisa bi dalala, ni fa bana cikin ɓata, babu ɓata a tare da ni, walakinni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne wanda ya zo daga ubangijin talikai. Da haka kaga za mu fahimta a cikin wannan aya cewa yana da kyau idan mutum ya maka abu, kakkarama masa da mummuna. In ya faɗa maka kalma baƙa, kai kuma ka gaya masa mai kyau, saboda kowa yana aiki ne da irin tarbiyya da kuma yanayin da ya samu kanshi. Yana da kyau lallai mu gane mu kuma fahimci yanayin yadda al'amura suke da kyau, shine mu fahimci yadda za mu yi ladabi wajen magana. Yana daga cikin fa'idojin ƙissoshin Alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake kawowa shine a yi wa mutane wa'azi, a kuma bayyana musu azabar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanaza ga waɗanda suka saba masa. Saboda duk lokacin da kake karanta ƙissoshin al'ummomin da suka gabata, to za ka ji irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hallakar da wasu ba don wani abu ba illa saboda ba sa yi masa biyayya, ba kuma sa ɗaukar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Manzanninsa da shi na hukunce-hukunce. Yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ƙissoshi a cikin Alƙur'ani saboda su shine domin a amfana da wasu daga cikin hukunce-hukunce. Akwai wasu daga cikin ayoyi waɗanda suna ƙunshe da ƙunshe suna akwai wasu daga cikin ƙissoshi waɗanda suna ƙunshe da hukunce-hukunce waɗanda duk lokacin da muka karanta su za mu amfana da wannan. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake kawo ƙissoshin waɗanda suka gabata shine domin ya tabbatar da zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya haƙurƙurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk lokacin da ake faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin cuta da kuma matsaloli waɗanda suka samu manzannin da suka gabace shi, to wannan zai sa ya yi haƙuri ya kuma ji duk abin da ake masa ba wani abu ba ne. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa a cikin suratul shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin suratul Hud, kadhalika naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Kamar yadda ka gani shine muke baka labarin manzannin da suka gabata ba don wani abu ba illa saboda mu tabbatar da zuciyarka, illa saboda mu tabbatar da zuciyarka. Na haka ana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan abubuwan ne ba don wani abu ba illa saboda a tabbatar da zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kuma ba shi haƙuri saboda ya gane abin da ya kamata. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake kawo ƙissoshin waɗanda suka gabata shine domin a tabbatarwa da mutane haƙiƙanin lamari, su gane shi yadda ya kamata. Kaga Kirista suna ɗaiɗaitawa tuntuni cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. To amma Allah Subhanahu wa Ta'ala a suratul Ma'ida da kuma suratul An-Nisa ya yi mana bayanin cikakken yadda Annabi Isa yake. Hakanan suratu Maryam, Allah ya bayyana mana cewa Annabi Isa Abdullahi ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Sannan wa kalimatu alqaha ila Maryam, sannan kuma wata kalmar Allah ce wacce Allah ya jefa ta zuwa ga annabi ga Sayyidatuna Maryam. Dan haka shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin suratu Maryam ya yi mana bayanin irin yadda aka ɗauki cikin Annabi Isa da yadda mahaifiyarsa ta haife shi da yadda ta zo da shi a tsimman goyo wajen mutanenta. Don haka bayan Allah ya gama faɗan wannan sai yake cewa zalika Isa ibn Maryam qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Wannan shine Annabi Isa ɗan Maryam, zancen gaskiya wanda suka kasance suna yin jayayya a cikinsa. Don haka ta hanyar waɗannan ƙissoshi na Alƙur'ani za mu fahimci irin al'amura waɗanda aka ba mu su a baibai, ta inda Allah Subhanahu wa Ta'ala masanin gaibu zai mana bayanin al'amuran mu gane su a haƙiƙaninsu. Yana daga cikin hikimomi da kuma fa'idoji waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta bayyana ƙissoshin waɗanda suka gabace mu shine mutum ya kasance ya gyara halayensa. Yanzu duk lokacin da ka karanta ƙissa Annabi Shu'aib, ka ji irin yadda mutanensa suke tauye mudu da kuma irin uƙuba da musiba da ta same su akan wannan tauye mudun da ya faru, to wannan kaga zai taimaka maka wajen ka gane cewa ya kamata kai ma ka gyara halayenka idan kana aikata irin wannan ɗabi'ar. Don haka daga cikin fa'idojin karanta ƙissoshin mutanen da suka gabata shine hakan zai taimaka mana wajen gano ɗabi'u waɗanda suke marasa kyau domin mu guje su. Yana daga cikin abubuwa da muka yi bayani a darasin baya shine manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake buga misali a cikin Alƙur'ani. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya buga misalai da yawa a cikin Alƙur'ani waɗanda sun kai 40 da wani abu, kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana buga waɗannan misalan ne ba don wani abu ba illa saboda dalilai waɗanda suke masu yawa. Daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake buga misali akwai tabbatar da tauhidi Da kuma manzanci da kuma tashin alkiyama. Don haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya buga misalai da yawa domin ya tabbatar da cewa shi kaɗai ne kuma shi ne ya cancanta a bauta masa. Idan muka kalli ayoyin ƙarshe-ƙarshe na Suratul Hajj, Allah yana cewa: Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. Ya ku mutane, tabbas an buga misali, don haka ku tsaya ku saurare shi. Tabbas waɗanda suke kiran wani wanda ba Allah ba, to waɗannan gumakan da suke kira ba za su iya halittar ƙuda ba inda za su taru su duka. Don haka kaga wannan yake nuna ba su cancanta a bauta musu ba. Wanda ya cancanta a bauta masa shine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yana daga cikin hikimomi na buga misali a cikin Alƙur'ani shine domin a tsaya a yi tunani, a gane girman Allah da kuma ayoyinsa, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a Suratul Hashr. Bayan ya buga misali sai yake cewa: Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Waɗancan misalan muna buga su ne ga mutane domin su yi tunani, domin su gane al'amura. Masu mu da masu kallon mu, wannan shine abin da ya sawwaka a wannan darasi mai albarka. Da izinin Allah da taimakonsa, a wasu darasan da za su zo nan gaba za mu ji wasu bayanan. Kafin lokacin da za mu ji waɗancan bayanan, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا